Waɗannan bayan Allah malamai da sarakuna duk sun yi mana jawabi, saboda haka ba sai mun sake nanata kanmu ba. Amma dai babban abu shine mu godiya ga Allah subhanahu wataala.
Alhamdulillah.
Mai kowa mai komai. Allah cikin ikonsa ya ƙara ara mana lokaci, ya ba mu lafiya, ya ara mana tsawon rai, ya kuma sake nufa da mu sake zuwa wannan guri karo na uku domin a yi karatun Alƙur'ani mai tsarki, musamman tun asuba mahaddata ke wannan guri ake ta karatun Alƙur'ani. Wannan babu abin da za mu ce wa Allah subhanahu wa ta'ala sai mu ƙara gode masa, mu gode masa. Na biyu, wannan shine karo na uku bayan Allah kuna zuwa nan kuna yi mana wannan sauka 4444. Kuma duk wannan abubuwan da kuke yi, kamar yadda iyayenmu malamai suka faɗa, kuna yi ne domin al'ummar jihar Kano, domin ƙasarmu Najeriya. Duk inda dai aka je, kamar yadda muke faɗa, ba mu da inda ya fi Kano, ba mu da inda ya fi Najeriya. In ba mu zauna lafiya ba, sauran jihohi ba za su zauna lafiya ba. In ƙasarmu ba ta zauna lafiya ba, sauran ƙasoshin Afirka ma ba za su zauna lafiya ba. Kuma ka yadda wani bawan Allah ya faɗa, yau Kano ta bunƙasa, ta bunƙasa, ta bunƙasa. Yau ba za ka gane waye cikakken ɗan Kano, waye ba ɗan Kano ba. Arziki ya zo Kano. Duk rigingimin nan da ake, wanda dama mun gaya muku ku saka bayan Allah musulmai 'yan uwanmu da suke sauran jihohi irin su Maiduguri, Borno, irin su Katsina, irin su Kebbi, irin su Sokoto, irin su Kaduna, irin su Jos, irin su Benue, irin su Bauchi, irin su Yobe, duka wanda wannan ibtila'i ya same su, kullum sai kun ji an kashe ɗarurrukan bayan Allah. Mu a Kano Allah ya ara mana, ya albarkanci wannan jiha. Kuna ji kamar yadda Malam Tijjani yake faɗa, fitintunin satan mutane ka ta shigo a baya, Tsanyawa, Gari, Shanono. Ran da muka fara wannan karatun Alkur'ani, kun san ko kwana 7 ba a yi ba, daga a kama sai a gudu. Yau cikin ikon Allah, bisa addu'o'inku, ba za mu ce 100% ba, amma alhamdulillah rabbil alamin, kaso 85 na harkar wato ta'addanci a jihar Kano ta ragu.
Alhamdulillah.
In ban da ku bayin Allah da Allah ya ajiye albarkanci wannan jiha, kuke mana irin wannan addu'o'i, kuma kuke komawa gidajenku da masallatai kuke mana da makarantu. Makaranta ɗaya ka sami yaro 3,000, 4,000. Kowane yaro in ka duba za ka samu karatun Ƙur'ani yake. Yara ƙanana sun haddace Alƙur'ani a Kano. Me za mu ce wa Allah? Idan ba mu tsaya mun haɗa kan al'ummar jihar Kano ba, wallahi talam dukkanin mu sai Allah ya tambaye mu. Kun fi mu sani. So da haka wannan abin da aka ɗauko abu ne wanda yake kan turba. Mun yi na ɗaya mun ga amfaninsa, mun yi na biyu mun ga amfaninsa, yau gashi muna yin na uku.
A nan da kuɗin muka yi addu'a, Allah Ubangiji ka zaɓa wa al'ummar Kano abin da yake mafi alkhairi. Allah, muna roƙonka don kai ne Allah. Allah shi ne Allah, ba wata fassara da za ka yi. Duk wanda ya tambaye ka, ka ce Allah shi ne Allah. Ba wata fassara da ta
Allahu akbar.
Ko akwai?
Babu. Babu. Babu.
Allah shi ne Allah.
Yes. Kuma shi yayi ka.
To yau ya Ubangiji ya mana ni'ima. Kuka yi waɗannan
Na sani.
Kuka roƙe shi, muka roƙa gaba ɗaya.
Na sani.
Allah ka kawo mana zaman kwanciyar hankali a Kano. Muka ce Allah, duk masu fitina wanda ba sa son zaman lafiya a Kano, Allah ka shirye su. Addu'a mu kenan, Allah ka shirye su. Muka ce amma Allah, wanda ba za su shirye ba, Allah ka yi mana maganin su. Shi abin da yake faruwa.
Haka addu'a take.
Yau ku duba manyan malamanmu, ku duba dukkan ɗariƙoƙi suna nan.
Alhamdulillah.
Muna yi suna yi wa juna addu'a, suna yi mana addu'a, suna rungumar juna, suna murna.
Da sai gaba. Wallahi.
Dukkaninmu musulmi.
Sosai.
Me yafi wannan daɗi?
Babu.
A tara alarammomi 4,444 a lokaci ɗaya. Me yafi wannan daɗi?
Babu.
Ƙur'ani ɗayan ka ɗauka, sura ɗayan ka karanta, Allah zai karɓa addu'a. Balle Ƙur'ani izu 60 cif cif daga Bakara zuwa Nasi. Cif cif 4,444 a lokaci ɗaya. Saboda haka muna gode muku, muna ƙara gode muku. Kuma muna gaya muku, ku ne da iyayen mu da muke gwamnati. Yanzu a cikin ku na san waye da kaɗa mun kura ko waye bai kaɗa mun ba, na sani a cikin ku. Amma dai al'ummar jihar Kano ne suka zaɓe ni ko? So ba a tabo ba, a nan goshi yake ba. Amma haƙƙin ku shine kun bani Ƙur'ani, na ce duk zan riƙe ku tsakanina da Allah.
Kuma ka riƙe Allah da.
Wannan riƙewar ita ce wannan.
Ka riƙe insha Allah. Ka riƙe Allah da.
Ba mu ce kwamishina ko masu ba shara ku zaɓo suwaye suka dangwala abu gida, ba mu ce wannan ba. So da mu a wajen mu dukkanin mu musulmi ɗan uwan juna ne. Kuma su muke jihar Kano yadda ta yi wannan suna ta ci gaba da shi a faɗin Afirka.
Insha Allah.
Kuma alhamdulillah mun kai wannan yanayi. Shi yasa kuke jina Kano First. Wannan Kano First ba wani abu ne. Neman albarkar ku muke yi na ɗaya, addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa. Na biyu, Allah ya ƙara bunƙasa wato addinin musulunci a jihar.
Amin. Da arzikin manzon Allah.
Allah ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin mu kamar yadda aka sani shi.
Da arzikin manzon Allah.
Na huɗu, Allah ya haɗa kawunan al'umma, musamman kuma matasa, wanda cikinmu cikin miliyan 21 kaso 65 matasa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gidan nan gaba ɗaya nan kuke tarbiyyantar da su. Duk nan ku ne ginshiki, ku ne foundation. Islamiyoyin da ake da su, yaro tun bai san me yake ba ake.
Ka je da mota baka sauke kayan aiki ba.
Ku ne ginshiki tarbiyya. Da shi ne faɗin magana da muke a kan Kano. Ba wani abu ne ya dame mu ba.
Me yasa kuke barin shi ɗaukawa?
Ba wani maganar zaɓe dama muka ba ta ku.
Allah ne ke Zai baka insha Allah.
La ilaha illallah.
Waye ya san ma zai kai gobe? Waye san zai kai? Waye san zai kai zaɓe?
Allahu akbar. Allah ƙara ma lafiya.
Allah zai baka insha
Allah kai shi kadai ne wallahi. Allah kashe maƙiyanka.
Shi ne dai Allah, shi ne mai bayarwa.
Shi ne kuma zai baka albarkan manzon Allah.
Allah. Mantuwa kuma.
Wani abin ya hango wanda zai baka, ya riga ya alƙawari zai kuma sai ka je wannan abin sai ka yi shi.
Gaske.
Ƙara imani. Kamar yadda Malam Tijjani ya faɗa, shawarwarin shi ne mu abin da yake faranta mana. Ko a nan wani ya ja fara wani Abba waye, Abba waye, ni na hana shi ko ban hana ba?
Wallahi mun gani daga nesa.
Magana ce ta a matsayina na gwamna, ka ce gwamnan jihar Kano, ka ja bakin ka ka shiru. Yau ku je ofis, gashi nan. Shi yasa na saka dukkan hotunan gwamnoni tun daga Audu Bako. Ko duba ko zan ce Audu Bako ya mutu, Wabu Kadata ya mutu, wannan wane ne ya mutu, wannan ya tsufa ba lafiya, Wannan yana kan gado ba tashi, wannan Allah ya bar shi da rai gashi nan ba mutu, wannan Abba ma wata ran zai bar gurin.
Olayya ya mutu.
La ilaha illallah.
Ya yi kar takwas. Allah ya
Insha Allah sai ka yi takwas.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya sa mu bar gurin Da farin ciki na al'umma.
Hudu sau biyu.
Amin.
Kuma da kwanciyar hankalin cewa mun yi musu abin da ya kamata.
Insha Allah. Allah ya
Ƙara lafiya da nisan kwana.
Yi addu'a Allah ya zaɓa muku mafi alheri a jihar.
Kai ne alheri.
Kai ne alkhairi wallahi. Kai ne alheri Allah yadda.
Allah da kai ne alkhairin.
Muna magana ku saka a cikin addu'o'in kamar yadda kuka yi.
Mun ga alkhairin kai ne.
Abubuwa marasa daɗi na ta faruwa. Siyasa ba hauka ba ce.
Wannan gaskiya ne. Siyasa musulunci a gurba.
Kuma Abba yau shekararsa 63, ya tafi 64.
Ƙara lafiya.
Me nake buƙata?
Cika da imani.
Kawai.
Ƙara lafiya.
Me nake buƙata?
Cikawa da imani. Allah ya ba kowa
Cika da imani.
Wani abinci ma har yanzu ba ku sani ba, ba na jin tafi. Na fara shiga wannan yanayi.
Allah.
So duk mutumin da yake
An mic ɗin ne a kusa faɗuwa.
Shekarun na sama, abubuwan na ƙasa.
Nawa.
Ke a hankali taka tsantsan da duniya. Wallahi lazim ya taka tsantsan.
Dan baka burin duniya ne. Yasa baka daɗin sa.
Mulki haka yake. Kana nan yau gobe.
Kai ma fa haka kake Allah. Ayi aikin shiru ka ce wani waye. Sai yanzu kuma ba wani hankali saboda shi aka yi wa.
Ku sa matasan nan. Yanzu tarbiyya ta lalace.
Gaskiya ne.
Amma alhamdulillahi ina sanar da Malam Sheikh Tijjani Bala, wanda kamar yadda ya ce, wallahi lazim muna iya ƙoƙarin mu tarbiyyar matasa. Kuma shi ya saka wannan Kano Post take kira a daina cin zarafi. Siyasa ba hauka ba ce. A daina tara yara 'ya'yan jikokinmu a ziga su a ce su je su wani abu na rashin mutunci. Shugaba shugaba ne, malamai, sarakuna, attajirai, mu 'yan siyasa shugabanni ne wanda muna da buƙatar a girmama mu, mu ma mu girmama. Amma a tura yara shiga social media, Malami yana tsoron ya hau mambari ya yi wa'azi ko ya yi huɗuba.
Illar wannan sa mutunci. Rashin mutunci.
Basarake yana tsoro, attajiri yana tsoron kar a ci masa mutunci. Balantana mu uba da aka rena 'yan siyasa. Ko mu 'yan siyasa mu muke janyo kanmu. To muna kira gare ku, ga iyayenmu kaf, in kuma akwai wanda suka fi waɗannan iyayen a gaya musu. To ku sa 'yan uwa, 'ya'ya, jikoki a gaba. Wannan ta'addanci na lalata wa 'ya'yan tarbiyya a social media, mun yi iya ƙoƙarin muna yi. Ko a 'yan kwanakin nan kun ji abin da ya faru. Mu uwar gidan shugaban ƙasa ta zo ta kawo mana arziki Kano. Abin da ta zo yi a Kano, jihohi biyu aka zaɓa, ɗaya a kudu, ɗaya a arewa.
Arewa.
Ta ce sai ta kawo wannan arzikin Kano shine ta zo nan ta kawo mana wannan arziki.
Arewa ma Kano.
Mu kuma muka karrama ta, muka ce dama ga titi can a Sabon Gari, bari mu je ki sa ka tafila mun sa su. Kun ji abin da ya faru. Mu muna nan muna yi ma muna abubuwa, aka sami yara 'yan mata ko aka ce sun je sun nuna menene menene.
Ba tarbiyya.
Allah ƙara ma lafiya.
Ina bai san abin da ake
Bai sani ba wallahi.
Gwamna ma ya daina social media, ya gwammace a gaya masa. Ba mu ma san me ya faru ba. Amma dole mu yi Allah wadai da wannan saboda ba tarbiyyar mu bace. Kuma addinin musulunci. Amma kuna ji da ake magana da suke cewa bai koya musu. Masu koya musu muna roƙon su don Allah dan Annabi su ji tsoron Allah su daina wannan abu.
Allah ya saka maka.
A bar Kano ta zauna lafiya. A bar al'ummar jihar Kano su ci gaba da farin ciki da ƙaunar juna da mutunta juna.
Masu koya musu. Kuma mu duk makaranta ɗaya ce. A'a.
A jiya da na samu, sai jiya ni na samu labari.
Ka ci gaba.
Aka turo min wai wani abu da to me yake faruwa ne aka ce ai ga na ce duk inda yaran nan suke aje a nemo min su a jiya a daren jiya sai an nemo min su.
Ƙara lafiya.
Allah ya ƙara wa Malam Sheikh Tijjani Kalare da dukkan malaman mu lafiya. Yana cewa ga wasu mata can a taimaka musu. Gabata malam, waɗannan matan su ne wannan, shi yasa na kawo muku su ga su. Ina so duk su fito nan, duk carbi ne, addu'a ce kawai suke yi yanzu a nan. Ga su nan duk su fito nan. Duk abin da aka yi ga su yau, ga su, ga ku, ku gansu.
Kai kuma wajen wai.
Sun ba da haƙuri, sun dawo, yanzu za su ci gaba da harkoki na taimakon addinin musulunci. Ga su nan dukkaninsu su ne nan. Duk nan su ne nan.
Wannan duka su ne 'yan TikTokers ɗinmu.
Ku zo nan.
Masha Allah.
Allah.
Okay. A maza baya, a maza baya, arama.
Su ne nan. Kun gani?
Ga sai da Tima Cool.
Duk nan ga su nan su ne nan. Ku zo nan.
Ah, ku kinga wannan, ku wuto nan.
Gabata malam, iyayen ga su.
Kuma can.
Abin da ya sa suka sun yi nadama
Kinga, a'a kinga, koma can, ku koma can.
kuma mun gargaɗe su.
Kinga, wannan wace ce wannan? To.
Ina nan ban san mutum uku ba. Amma saboda sun ma suna da wani kishi mun taɓa abin da suke so. Shi yasa suka na ci to kan mu ƙara jin wannan abu. Kuma ku dawo ku zama masu tarbiyya, ga su nan kun ga tarbiyya duk da gaske suke.
Allah ya ƙara ma imani.
Muna fata za a sa musu albarka.
A kamar da kuke gani masu kallo, 'yan gida-gida TikTokers ɗinmu kenan, kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuke gani.
Ya fi
Bari mana daina dannowa.
To wannan addu'a da aka yi tana da nasaba da wannan abin da waɗannan yaran suka yi mazansu da mata. Kuma sun yi alkawari za su ci gaba da ba da gudunmawa wajen addinin musulunci, wajen yaɗa tarbiyyar al'umma. Muna roƙo iyayen
Jagoranmu ba irin nasu ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ƙara ma lafiya mai girma gwamna.
masu zuga mutane, masu zuga 'ya'yan mutane, masu sa rashin tarbiyya a zukatan 'ya'yan mutane, su ji tsoron Allah su daina.
Wallahi. To suna cin mutuncin mutane. Halinka ba irin nasu ba ne.
Kuma ba su daina ba,
Wallahi.
to da ka zagi uban wani,
Shi ma sai ya zagi naka. Wallahi.
to muna roƙon ku ku sa su a da ku sa ma da ku sa iyayen.
Kai, oh. A wata nake maka gana abu da
Ka idan Allah ka shiru mana.
Yadda aka zo wannan guri lafiya, Allah ya sa a gama lafiya.
Aiki ne, aba arama.
Ko kuma muna sa muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka. Kurakuranku Allah ya fi muku. Tarbiyya yanzu aka fara ta, kuma dukkaninku za mu riƙa ku. Na gaya muku jiya, mai son aure za mu mata aure, mai son aure za mu. A wannan gaba nake kiran Hizba. Da Allah da na ba gaggauta duk abin da zan ba ku na ba ku. Jiran ku Auren zawarawan nan ku nake jira.
Allah saka
A zo a yi auren zawarawan nan.
Wallahi na ga.
Su za a yi in alarammomin mu ma.
So, mai girma gwamna ya tallata wa aramomi 'yan matansu na wato gida-gida TikTokers kamar yadda kuke gani.
Hudu sau biyu ce.
Jama'a, a yi istighfari 10, Allah ya gafarta mana.
Amin.
Istighfari, astaghfirullah alazim.
La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Amin.
Waɗannan samari abin da suka yi, ɗan mata, abin da suka yi, gwamna yana ɓoyewa, yana ɓoyewa, yana ɓoyewa, da suka yi haka, suka kuma haka, suka sake haka, Allah ya fi musu.
Amin.
Allah ya fi mana gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka gyara tarbiyyar mu.
Amin.
Allah ya tsare mana wannan gari. Allah ya tsare mana mutuncin mu.
Amin.
Allah ya kai su gidan aure.
Amin.
Allah ya ba su mazaje na gari.
Amin.
Mazaje na gari.
Amin.
Ba su mazaje na gari.
Amin.
Waɗanda suka ga wannan abubuwa a social media su yi mana addu'a, Allah ya fi musu.
Amin.
Kuma su yi fatan ‘ya'yansu da dokoki, Allah kare sa su yi.
Amin.
Allah ya sa maimakon wannan abin da suka daga su daga tutar la ilaha illallah.
Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi.
ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا.
Addu'a ta musamman da mai girma gwamna ya umarci malamai da a yi wa 'yan uwanmu masoyansa 'yan gida-gida TikTokers kenan, kamar yadda kuke gani kai tsaye.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kowa ya ga wannan ya san mai girma gwamna tawfiki ne daga Allah.
Gaske.
Allah ne yake riƙe hannunsa, Allah ne yake masa ilhami, Allah ne yake sa shi akan hanya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya ce wa Nana Khadija Allah ya aiko shi, ta ce lan yukhziyaka Allahu abada. Allah ba zai tozarta kai ba, Allah ba zai wulaƙanta ka ba, saboda kyawawan halaye irin na mai girma gwamna. Idan kana so da kanka ka yi lissafi, ka kalle shi, ka ga wanda suka fito suke neman kujerarsa.
Wallahi, wallahi ba ka taɓa tozarta ba. Wallahi ba ka taɓa tozarta ba. Wallahi.
Makaranta Qur'ani iyalan Allah ne.
Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba.
Ga wannan auren da za a yi, makaranta da Qur'ani, Allah yake cewa fankihu ma taba lakum min an-nisa'i.
Sawaru ba wa in kuntum illa ta'dilu.
Wannan abu aiki ne na hizba. Hizba ce al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Aiki ne na Allah, aiki ne na mala'iku, aiki ne na annabawa, aiki ne na sahabbai. Gashi mai girma gwamna yau da kansa yi. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa da ina da addu'a
Dina dannowa mai gida, dina dannowa. To ai kai ma tsayawa za ka yi, in aka danno ka danna.
Mai girma gwamna Muna muku bishara, kowa ya zo hizba ranar Monday da izinin Ubangiji.
Eh mana. Mai girma gwamna. Yayo gaba. Shai ya buya. Sheikh ya buya. Dakta.
Dakta.
Mujahid.
Ya dan fito. Ya ɓoye shi gaba ɗaya.
Mujahid. Ya buya malam. Barista ya dan fito waje.
Duk wanda ya ga yaronsa
Barista ya dan fito waje.
Shi yana abin da bai kamata ba.
Dan turo shi.
Koyi da mai girma gwamna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran
A saboda mai ba gashi ba ya buɗa kuma an samu? Ai da ba a gani.
in lam yastati bi qalbihi fa zalika adhafu iman. Wannan kyakkyawan misali ne. An ga abu da bai dace ba, an ga abu da bai kamata ba, an ga abu da ya saba wa tarbiyya. Mai girma gwamna bai shiru ba, bai tsaya ba, bai kau da kai ba, ya kirawo, ya yi faɗa, ya gyara, har mai yin ya ce ya tuba, ya wato ba zai ƙara yi ba. Muna fata duk wanda ya gana shi yana kuskure, da Allah dan annabi a yi koyi da wannan aiki dan garin mu ya zauna lafiya, addinin mu ya zauna lafiya, tarbiyyar mu ta zauna lafiya. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka alheri, Allah ya saka maka.
To alhamdulillah. Muna gode wa
4 plus 4 da izinin Allah. Hudu sau biyu.
Albishir zan muku.
Hudu sau biyu ce.
Wannan kuskure da kuka yi, in akwai kuskure mai albarka, to shine kuskure mai albarka.
Gaskiya ne.
Domin gashi wannan.
Ku nan ku duba duk al'ummar nan suna yi muku addu'ar alkhairi.
Alhamdulillah.
Addu'an nan duk al'ummar nan suna yi muku fatan alkhairi. Yanzu gashi mataimakin kwamanda ya yi muku babban albishir. Ashe wannan kuskure kuma dama shi kuskure, manzon Allah ya ce kullu bani adama khata'u. Wani dan adam mai kuskure ne.
Khata'un. Haka ya ce wallahi.
Ina tawwabu, mafiya alkhairin masu kuskure su ne wanda in sun yi an ce musu kun yi kuskure za su tuba. To wallahi ku gode ma Allah. Kuma muna yin amfani da wannan dama
Sannan su gode wa mai girma gwamna.
Waɗanda suke ɗaukar irin waɗannan abubuwa a matsayin haɓaka rashin tarbiyya a tsakanin al'umma, waɗanda suke ganin hanyar da za su bi wajen cimma burinsu na siyasa shine a cusa rashin ɗa'a da zukatan waɗansu daga cikin matasa. Wannan ba alkhairi ba ne. Kuma mun gode wa Allah da ya bamu wannan bawan Allah da idan ya ga ɓanna baya shiru. Yau gashi ya gani abin da al'umma Kano bai dace da tarbiyyar al'umma Kano ba, ya sa baki, ya yi amfani da mulkin da Allah ya bashi. Yau gashi muna farin cikin irin shiryar da Allah ya baku. To Allah ya dawo da mu da ku cikin shiriya.
Amin.
Ya dawo da mu da ku cikin tabarkin manzon Allah alaihi wasallam.
Sallallahu
Shi kuma mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya masa bukatarsa.
Amin.
Allah ya bashi nasara. Allah ya taimaka masa.
Amin. Amin.
Albarkacin abin da yawa addinin musulunci, Allah ya taimake shi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadin waɗannan 'ya'ya namu, musamman mata da tasu ta yi zafi, ina neman ku nemi gafara wurin Allah da sahihin istighfari. Allahumma anta rabbi.
La anta rabbi.
La ilaha illa anta.
La ilaha illa anta.
Khalaqtani.
Khalaqtani.
Wa ana abduka.
Wa ana abduka.
Wa ana ala ahadika wa wa'adika mastada'tu. A'udhu bika.
A'udhu bika.
Min sharri ma sana'tu.
Min sharri ma sana'tu.
Abu laka.
Abu laka.
Bi ni'matika alayya.
Wa ni'matika alayya.
Wa abu'u bi dhanbi.
Abu'u bi dhanbi.
Faghfir li.
Faghfir li.
Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Fa innahu la yaghfiru dhunuba
Allah ya muku albarka. A madadin wannan mata, mai girma gwamna, mun gode maka, kuma sun tuba, insha Allah ba za su sake ba. Mace ce farkon komai a addinin musulunci, ita ta fara yi wa Annabi salati. Imamu Jazuli ya zo rijiya ta kafe, mace ce ta tofa yawu ta ce Allahumma salli ala man kana idza man sha fil barri al akbar ta'allaqat ruhush bi azyali. Haka yi wa Annabi salati gurin da muna karatu. Ya mai girma gwamna, a bamu damar taron salati na mata zalla, kuma mu cike wannan damdam da salatin Annabi.
Allahu Akbar.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alayhi salam. Allahumma salli wa sallim ala
سيدنا محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام.
Mai girma gwamna.
Amin.
Allah ka tsare gabansa da bayansa.
Amin.
Bukatunsa Allah ka biya masa.
Amin.
Allah ka kare shi.
Amin.
Ka kare iyalansa.
Amin.
Ka kare jama'arsa talakawa. Allah ka iya masa. Allah ka iya masa. Allah ka biya masa dukkanin bukatunsa. Allah ka sani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin.
Kai, wa yake cewa tsula ne? Kar ka kuma faɗi nan. To kadda ka kuma faɗi nan. Ina ga kai. Ka fa daina faɗi, za mu ɓata da kai.
Ni ban faɗe ba da.
To kakanmu ne.
Faɗa na ce kai ya ƙara.
Na dai gaya ma kakanmu ne. Shi kuma wannan babanmu ne. Yawa, kaka ƙara faɗan tsula a nan.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد
لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين بسر الفاتحة.
Sorry, sorry. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Saka da alkhairi. Fatiha.